شكرا يا ربي، شكرا.
Bakin Zare.
قلبي شكرا.
Bakin Zare.
شكرا يا ربي، شكرا.
Domin gano yadda za a saƙa rayuwar duniya da lahira.
شكرا يا ربي، شكرا.
Bakin Zare.
هديت قلبي، شكرا.
Bakin Zare.
Bakin Zare.
شكرا، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لك الحمد يا الله والشكر سرمدا. هديت إلينا الإيمان منك تفضلا، وأنزلت قرآنا وأرسلت أحمدا، عليه صلاة الله ما شكره على. وناديت اللهم يا خير سامع، أعذنا من التسميع قولا ومفعلا. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي المؤمنين، ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا محمدا رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, mun ji daɗin da kuka samu zarafin kasancewa tare da mu a wannan shiri na Bakin Zare, shirin da muke ƙoƙarin lalubo hanyar da za mu samo bakin zare na saƙa rayuwar duniya da lahira. Idan ba ku manta ba, a baya mun gano mahimmancin haske. Dole ne kana buƙatar haske don gano bakin zaren yadda za ka saƙa rayuwarka ta duniya da ta lahira. Har ma a shirinmu na ƙarshe mun fara karanta wata aya inda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa rasulan yatlu alaikum aya. Wannan aya ta nuna mana mahimmancin saƙon manzanni a matsayin wanda yake karantar da al'umma hanyoyin gyara rayuwar duniya da lahira. Kowane manzo haka yake. Shi yasa ayat ta ce, a messenger who recites to you the verses of Allah containing clear explanations, that he may take out those who believe and do righteous good deeds from the darkness to light. And whosoever believes in Allah and performs righteous deeds, he will admit him into garden under which rivers flow, to dwell therein forever. Allah has indeed granted for him an excellent provision. Quran chapter 65 verse 11. A nan kun ga Allah ya nuna mana matsayin manzo, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Muhimmin aikinsa na farko shine yatlu alaikum ayatillahi, yana karanta muku ayoyin Allah. Kuma ayoyin Allah nan mubayyinatin ne, waɗanda suke fitowa sarari, suke bayyana a sarari, suke bayyana ma'anoninsu a sarari, saƙonninsu a sarari. Abin da ya sa suke zama kamar ɓoyayyu, zukatanmu ne a rufe, ba sa fahimtar me ake faɗa.
Saboda me aka aiko saƙon Alƙur'ani? Saboda me manzo ya zo? Liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur, liyukhrija alladhina amanu wa amilu salihati min adh-dhulumati ila an-nur, domin ya fitar da waɗanda suka yi imani kuma suka yi aikin ƙwarai daga duhu zuwa ga haske. Allah ya fitar da su daga duhu zuwa ga haske. Duhu matsala ce, duhu matsala ce. Me duhu yake sanya maka? Ya hana ka fahimta, ya hana ka gani, ya hana ka sanin menene a gabanka, meye a bayanka, meye dama da kai, meye hagu da kai, meye a ƙasanka, meye a sama da kai. Ya hana gaban jikinka masu amfani, masu sa a gane, ido, gani ya kasa aiki, ƙwaƙwalwa ta kasa fahimta saboda kana cikin duhu. Da haka ashe kenan babban saƙon manzanni shine a yi ƙoƙarin fitar da waɗanda suka yi imani daga ina? Daga cikin duffai zuwa ga ina? Zuwa ga haske. Some said that the messenger is the subject of what is being sent as a reminder, because the messenger is the one that conveys the remembrance. Ibn Jarir said that what is correct said that is that what is correct is what the messenger explained the commemoration. A nan ana gaya mana akwai saɓanin malamai akan menene maf'ulun bihi. Sai wasu suka ce rasulan ko kuma ayat din. Wannan academic discussion ne. This is why Allah the Exalted said here, "Rasulan yatlu alaikum ayatillahi mubayyinat," a messenger who recites to you the verses of Allah containing clear explanation, meaning plain and apparent. The statement of Allah, لِيُخْرِجَ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ مِنَ الظُّلُمَاتِ إِلَى النُّورِ, that He may take out those who believe and do righteous good deeds from the darkness to the light. It's like Allah saying, كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور. A book which we have revealed unto you in order that you might lead mankind out of darkness. Quran chapter 14 verse 1. A nan me ake faɗa? A nan ana gaya mana cewa bayanin da Allah ya yi, ya ce ya aiko manzo da yake karanta muku ayoyin Allah. Ma'anarsa a fili take, babu wani ma dogon bayani, ka san wane ne manzon, ka san menene ayoyin Allah. Sai dai bayanin Allah da ya ce liyukhrijal ladhina amanu wa amilus salihat, domin ya fitar da waɗanda suka yi imani kuma suka yi aikin ƙwarai daga duhu zuwa ga haske, ya yi kama da waccan ayar da ta ce kitabun anzalnahu
كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد.
Kaga wannan ayar mata ce littafi ne da aka aiko maka shi domin ka fidda mutane daga duhu zuwa haske. Now, ka lura da kalmar annas anan, litukhrijan nasa, amun ne, dukkan mutane. To amma wannan amun ɗin an kassashe shi, an keɓance shi da wannan aya da muke magana a kanta, shine litukhrijal ladhina amanu Wa amilus salihat. Wato muminai kadai, muminai kadai su ne daga cikin mutane waɗanda za a cire su daga duhu zuwa ga haske, ba kowane mutum ba. Imani kuma a nan bai isarwa sai an haɗa da me? Sai an haɗa da aikin ƙwarai. Imani bai isarwa sai an haɗa da aikin ƙwarai. Dole ne ya zamana cewa kana yin aikin ƙwarai kafin a ce ka samu fita daga cikin duhun matsalolin rayuwar duniya da ta lahira. A nan an yi magana akan menene kyakkyawan aiki, me aikin ƙwarai. A baya, alhamdulillah, mun yi magana akan aikin ƙwarai muhimmi ne a rayuwar ɗan adam, matuƙar kai ɗan adam ne. Aikin ƙwarai muhimmi ne a rayuwarka. Rashin fahimtar wannan shine ya jefa mu cikin matsala, mu al'ummar musulmai. Rashin fahimtar aikin ƙwarai, mahimmancin aikin ƙwarai a rayuwa, shine ya jefa mu cikin matsala, hatta kai ga duniyar mu ta koma niyya mai kyau ka sanya a ciki. Wannan rashin fahimtar wannan shi ya sa muka ɗauka siyasa ba ibada ba ce, likitanci ba ibada ba ne, kasuwanci ba ibada ba ne, sallah kawai ita ce ibada. Sallah, azumi, zakka, hajji su ne kawai ibada. Ba ruwanmu da kasuwanci mu tsaya mu nagartar da shi. Ba ruwanmu da kimiyya mu tsaya mu ingantar da ita. Ba ruwanmu da siyasa mu tsaya mu haɓaka ta. Ba ruwanmu da duk wani aikin ceton bil'adama, mun ƙyale shi a hannun wasu. Wannan sai mun canja tunaninmu, sai mun dawo mun gane aikin ƙwarai ibada ne. Shi kuma aikin ƙwarai bayi da iyaka. Duk abin da zai amfanar da bil'adama aikin ƙwarai ne. Duk abin da zai amfanar da bil'adama aikin ƙwarai ne. Duk abin da zai kawar da cutarwa daga bil'adama aikin ƙwarai ne. Bal bai tsaya ga ɗan adam kaɗai ba. Duk abin da zai haɓaka rayuwar wani mai rai, duk abin da zai haɓaka rayuwar wani mai rai ko ya kawar masa da cuta, aikin ƙwarai ne. Duk mai rai, matuƙar baya cutar da bil'adama. A inda aka yadda ka cutar da rai ko ka kashe rai na wani ƙwaro ko wata dabba shine sai yana me? Sai yana cutar da bil'adama. Saboda haka aikin ƙwarai ya haɗa da nagartar da rayuwar dabbobi da ƙwari waɗanda ba sa cutarwa, na dawa da na daji. Aikin ƙwarai bai tsaya nan ba, ya haɗa hadda gina wannan duniya da muke ciki. Allah mahalicci yana da iko kuma yana da ƙarfi, yana da azanci, yana da yanda zai yi ya halitta maka duniya wacce take baka buƙatan gina gurin kwana, baka buƙatan noma abinci, baka buƙatar ɗinka tufafi. Yana da ikon ya yi haka, da haka ya yi aljanna. Amma sai bisa hikimarsa sai ya yi mana duniya wacce take buƙatan ƙwazonka wajen haɓaka ta. Da haka sai ya zamana cewa aikin ƙwarai ya haɗa da ƙwazon da kake da shi wajen haɓaka wannan duniya. Ka yi ƙwazo, ka haɓaka gurin zamanka. In na ce duniya baka gane ba, to in ce maka wurin zamanka. Ka tsiro da tsirrai waɗanda ka ga Allah ya tsiro da su a wurin zamanka, ka gyara su su zama suna da amfani a gare ka, kana shiga inuwar bishiyarsu, kana samun iska mai kyau.
Wannan shi yasa yana daga cikin bin Allah tsare daji, kada ka rusa shi, kada ka je kai ta sare ice ba kai ba gindi. Daka duk yana daga cikin aikin ƙwarai. Daka Allah yana son waɗanda suka yi imani suka yi aikin ƙwarai, su ne karantarwar annabawa za ta iya fitar da su daga duhun baƙin ciki, duhun kafirci, duhun lalaci, duhun rashin zaman lafiya, duhun zalunci, duhun sace kuɗin ƙasa, duka su fitar da su su kai su zuwa ga hasken bin Allah. Sannan kuma in ba ku manta ba, a baya mun karanta wannan aya da ta ce Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Allah is the guardian of those who believe. He brings them out from darkness into light. Quran chapter 2 verse 257, meaning out of the darkness of disbelief and ignorance into the light of faith and knowledge. Allah the Exalted called the revelation that He has sent down light on account of the guidance that it brings. Allah also called it Ruhu in that it brings life to the hearts. A nan kaga Allah ya nuna yana fitar da waɗanda suka yi imani daga dufai zuwa haske, kuma ya kira rashin imani, zalunci, rashin kirki, mugunta, ɓanna, ya kira su da sunan duhu, ya kira imani, amincewa da Allah da kuma yin ayyukan ƙwarai su zama haske. To a nan sai kuma mu lura da cewa a nan an ce masu imani ake fitarwa. Allahu waliyul ladina amanu. To duk inda ka ga alladhina amanu, to ana nufin wa amilus salihati, ko da ba a kawo ba, to za ga a wani waje an kawo. Shi yasa a can aka ce liyukhrijal ladhina amanu wa amilus salihati minaz zulumati. Da haka kenan sai mu yi ƙoƙari mu zama masu ƙoƙarin fita daga cikin duhu ta hanyar me? Imani da aikin ƙwarai da bin karantarwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shi yasa Allah ya kira ma wahayi da suna ruhu a wani waje, ya ce wa kazalika auhaina ilaika ruhan min amrina.
وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان.
Ma kunta.
ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء.
Nahdi.
نهدي به من نشاء من عبادنا.
Wa innaka.
وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم.
Wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina. And thus we have sent to you Ruh of our command. You knew not what is the book, nor what is faith, but we have made it a light wherewith we guide whosoever of our servants we will. And verily you are indeed guiding to the straight path. Quran chapter 42, verse 52. Here we can see that he said, and thus we have sent you. Kaga cewa wahayi baya rayar da kai, ma'ana ƙur'ani baya rayar da kai, kana daɗa rayuwa a cikin duhu. To ka duba alaƙarka da ƙur'ani, akwai matsala. Dole ne ka yi ƙoƙari ka fahimci Yaya alaƙar da ka da Alƙur'ani take? Kana fahimtar shi? Ba littafi ne na waƙa ba, waƙa kawai ta rashin ma'ana. Ko waƙa akwai mai ma'ana wacce take ɗauke da saƙo. Daka ya ce haka muka saukar maka da ruhi daga al'amarinmu. Ma kunta tadari mal kitabu, ma kunta tadri min qablu mal kitabu walal imanu. Baka san menene rubutu da karatu ba da kafin shi. Manzo Allah bai san ilimi ba, Allah ya kawo masa Alkur'ani dan ya sanar da shi ilimi. Shi yasa farkon wahayin Alkur'ani shine ayi karatu. Ashe kenan babban abin da zai nuna alaƙarka da addinin Allah, babban abin da zai nuna alaƙarka da musulunci, babban abin da zai nuna alaƙarka da Alƙur'ani, babban abin da zai nuna alaƙarka da sunna shine damuwarka da kai karatu. Don abin da aka fara saukarwa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine ne ikra. Ikra, kai karatu. Wannan al'umma ba za ta fita daga kaicen da take ciki ba sai ta dawo ta yi karatu, sai ta mai da karatu shine babban manufarta a rayuwa. Amma mu ce za mu yi addini kawai da ka, wannan ba zai yiwu ba. Mu ce za mu yi addini wasu 'yan kaɗan daga cikinmu su je su karanta, su zaɓo kalmomin da za su karanta mana lokacin da suka ga dama, wannan bai yi ba. Sai mun dawo mun mai da karatu ya zama shine hanyarmu. Wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wala al imanu walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina. Sai dai mun sa shi nur ne, shi haske ne Alqur'ani. Ashe Alqur'ani haske ne, ashe imani haske ne, ashe aikin ƙwarai haske ne, ashe hanyoyin samun gano bakin zaren rayuwa shine na farko tukun alaƙarmu da Alƙur'ani ta yauƙana, ta yi faɗi, ta yi ƙarfi, ta zamana cewa muna ƙoƙarin fahimtar Alƙur'ani. Ba kawai a yi ta karantawa ana haddace abin da ba a san shi ko ba a tsaya an mai da shi rayuwa ba. Na biyu kuma, bayan mun fahimce shi sai mun sa shi a aikace. Sai Allah ya ce nahadi bihi man nasha'u min ibadina, muna shiryar da wanda muka ga dama da shi Alƙur'ani ɗin cikin bayinmu wanda muka so. Da aka shirya yanzu wannan ya nuna a hannun wa take? A hannun Allah. Yana shiryar da wa wanda ya so. Sai ce wa innaka latahdi ila siratil mustaqim, kuma lallai kai wallahi kana shiryarwa zuwa ga hanya madaidaiciya. Ha? Kaga an yi ta'akidin wannan magana, wa innaka latahdi, an ƙarfafa bi mu'akkadai. Kaga ya nuna kenan an ƙarfafa cewa manzon Allah yana me? Yana shiryarwa. To amma kuma an ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ha? Kai baka iya shiryar da wanda kaga dama. Da wa ake wannan magana? Da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, cewa bai iya shiryarwa. Wane ne mai iya shiryarwa? Allah shi ne mai shiryarwa. To amma wannan ayat ta ce yana shiryarwa. Za ka iya cewa akwai contradiction kenan? A'a. Kuma baka ɗauke contradiction da san ranka da magana da emotion ɗinka kawai. Sai da me? Facts. Sai da hujja. Sai malamai suka ce a wannan yanda za a kawar da tufka da warwara Shine kasancewan shi ita shiriya iri biyu ce. Akwai hidayatu dalalati, nuna hanya. Akwai hidayatu tawfiki, datarwa. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi sallama yake yi kenan, hidayatu dalala. Yana shiryarwa irin ta nuna hanya, yana nuna wa mutane hanya, amma ya cusa maka san shiryar a zuciyarka, wannan aikin Allah ne. Saboda haka manzon Allah yana shiryarwa irin tashi shiryarwar. Manzon Allah baya iya shiryarwa irin shiryarwar Allah. Da haka wannan shine abin da za mu ɗauka kamar a mataki na farko na Bakin Zare. Mun yi shiri 18 a mataki na farko na Bakin Zare. A ciki mun gano mahimmancin abubuwa da dama. Daga ciki akwai abin da ya shafi ayyukan da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake so. Mun gano abubuwan da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake so, sannan kuma mun zo mun gane mahimmancin haske, har mun fahimci wuraren da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake maganar haske a cikin Alkur'ani. Yanzu za mu shiga kashi na biyu na wannan shiri na Bakin Zare, wanda shi kuma watakila zai ɗauke mu a kamar adadin irin wancan zama da kai muka yi 17 ko 18 ko 20. Kamar yadda wancan ya gudana, haka shirin wannan yake. IRDF TV Online ke gudanar da shi, wanda manufarta shine digitalizing Islamic teachings, wato ƙoƙarin zamanantar da karantarwar Musulunci. Idan za mu ɗora akan wancan nazari da muka yi, mun gano, kun san kalmar nur mai alif da lami a wuraren da take a cikin Alkur'ani, wurare tara. To hakanan kuma kalmar haske ta zo da sigar nakira mansuba, shine nuran, a wurare tara, kamar yadda wancan yake a wurare tara, annuru. To haka kuma nuran nakira amma mansuba, shi ma wurare tara. Wuri na farko da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kawo kalmar nuran shine ya ayyuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum.
يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا. فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما.
A nan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi kira ne zuwa ga mutane gaba ɗaya. Ya ayyuhan nas, ya ku mutane, O mankind, verily there has come to you a convincing proof from your Lord, and we sent down to you a manifest light. So as for those who believed in Allah and held fast to depend on Him, He will admit them to His mercy and grace, that is paradise, and guide them to Himself by a straight path. Quran chapter 4, verses 174 to 175. Me kenan ake faɗa a nan? Ya ku mutane, haƙiƙa hujja tabbatacciya ta zo muku daga wajen Ubangijinku, kuma mun saukar muku da haske, wa anzalna ilaikum nuran mubinan. Mun saukar muku da haske a sarari. Alƙur'ani haske ne, sai dai wani lokaci akan samu wani abu ya zama shamaki ma haske, kamar yadda girgije kan iya fitowa ya rufe rana, kamar yadda wani yakan iya kashe makunnar fitila a shiga duhu. Ashe ana buƙatan wanda zai kunna wannan wutar da aka kashe, ana buƙatar wanda zai yaye wani shamaki da ya zama girgijen da ya rufe hasken Alƙur'ani. Menene ya rufe hasken Alƙur'ani a yau? Shine kasancewar musulmai sun ƙaurace masa, kasancewar musulmai ba sa ƙoƙarin yaye ƙarerayi da makirce-makirce da munafince-munafince da maƙiya musulunci ke sanyawa don su dadashe hasken Alƙur'ani. Ba wanda zai mana wannan aiki, babu wanda zai yaye wannan makircin ya fito da hasken Alƙur'ani fili sai musulmai, musamman malamai daga cikin musulmai. Malamai kuma ba za su iya yin wannan aikin ba matuƙar sun sa wani abu na son zuciya da son duniya a cikin zukatansu. Da haka aka ce lallai waɗanda suka yi imani, suka yi amince da Allah, kuma suka yi riƙo da Allah sosai, to su ne Allah zai karɓe su, ya ba su dama ta shiga aljanna, kuma ya shiryar da su zuwa ga hanya madaidaiciya. Muna fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya shiryar da mu hanya madaidaiciya. A nan Allah ya sanar da mutane ne gaba ɗaya. Allah informs all people that a plain, unequivocal proof has come to them from Him, one that eradicates all possibility of having an excuse or failing or falling prey to evil doubts. And Allah said, وَأَنزَلْنَا إِلَيْكُمْ نُورًا مُبِينًا. And we sent down to you a manifest light that directs to the truth. A nan Allah ya ba da labarin duk, ya ba wa mutane dukkan mutane labari, ya ayyuhan nasu, kira ne na gaba ɗaya. Cewa haske wanda yake na sarari, wato hujja wacce take sarari ba ɓoyayya ba, ta zo gare su daga Allah. Wanda wannan shi zai kawar da duk wani abu da ke zama dalili da mutum zai tafi ya hwada cikin abin da yake mummunan aiki. Ba ka da wani dalili na kaucewa hanyar Allah, hujja ta riga ta bayyana. Wa anzalna ilaikum nuran mubinan.
Kuma mun saukar muku da haske mai bayyana a sarari. Allah ya saukar da haske wanda yake nuna, yake kaiwa zuwa ga gaskiya. Ibn Jarir or Ibn Jurayj and others said it is the Quran. Wato Ibn Jurayj da wasu daga cikin malamai sun ce Ƙur'ani ne, shine ma'anan qad ja'akum min Allahi nurun, abin nan, qad ja'akum min Allahi burhanun, qad ja'akum min rabbikum burhanun. Wannan burhan din shine Alqur'ani. Fa amma alladhina amanu billahi wa atasamu bihi, amma waɗanda suka yi imani da Allah. So as for those who believed in Allah and held fast to depend on Him by worshiping Him and relying on Him for each and everything. Waɗanda suka yi imani da Allah kuma suka yi riƙo gam da Allah. Abin da ya sa ba ma cin nasara a matsalolinmu a yau shine galibi yana mana wuya mu yi riƙo ga Allah. Dole ne mu dinga yin riƙo ga Allah da Allah Maɗaukakin Sarki, domin shi Allah Maɗaukakin Sarki shine mafitarmu akan komai. Idan kuma muna ganin za mu fita akan za mu fita, za mu samu mafita wacce ba daga Allah ba, to za mu gane cewa lallai mun ɓata. Idan muka ce muna da wani abu da za mu dogara da shi ba Allah ba, za mu gane mun ɓata. Duk abin da ka riƙe ba Allah ba, ka riƙe maraci. Wato, ka sake reshe ne, ka kama babu. Kai ba ganyen ma ka riƙe ba. Duk wanda ya riƙe wani Allah, ya yi sake reshe, ya kama babu, ba ganye ma ya kama ba, babu ya kama. Saboda haka muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu zama masu itisami ga Allah, masu riƙo ga Allah. Ibn Jurayj said that this part of the verse means they believe in Allah and hold fast to the Quran. فَسَيُدْخِلُهُمْ فِي رَحْمَةٍ مِّنْهُ وَفَضْلٍ. He will admit them to His mercy and grace, meaning He will grant them His mercy and admit them into paradise and will increase and multiply their rewards and their ranks as a favor and bounty from Him. Wato, Ibn Jurayj yana daga cikin manyan magabatan malamai, yake cewa wannan aya tana nuna cewa sun yi imani da Allah kuma sun riƙe Ƙur'ani gam. Riƙo da Ƙur'ani shine ka yi ƙoƙarin karanta shi, ka yi ƙoƙarin sanin ma'anar shi, ka yi ƙoƙarin ɗabbaƙa ma'anar a rayuwarka ya zama aikinka. To su ne ya ce zai shigar da su cikin rahamarsa. Wannan yana da ma'anar cewa rahaman nan tashi ita ce za ta sa su shiga aljanna. Kuma wannan yana da ma'anar Allah zai haɓaka aikin ladansu. Ka lura, ba wani aiki da muke yi wanda ya cancanci Allah ya ba mu lada. Babu. Darajawarsa ce ta sa ya yadda in kai sallah zai baka lada. Amma in ba haka ba, me ka masa? Gona ce ka noma masa da yake bukatan abinci? Antumul fuqara'u ila Allah, wallahu huwal ganiyul hamid. Ku ne mabukata zuwa ga Allah, shi Allah mawadaci ne. Kuma zai riɓanya muku matsayi a matsayin falala da kyautatawa daga gare shi.
Wa yahdihim ilaihi siratan mustaqima, kuma zai shiryar da su hanya madaidaiciya. And a clear way that has no wickedness in it or deviation. This is indeed the description of the disbeliever, of the believers in this life and the hereafter, as they are on the straight path and set path in matters of action and creed. In the hereafter, they are on the straight path of Allah that leads to the gardens of paradise. Wannan wato ya nuna maka kamannin musulmai, saboda mumini na ƙwarai yana kan hanya ta ƙwarai, yana kan miƙaƙƙiyar hanya ko da yaushe. Na ɗaya, yana kan miƙaƙƙiyar hanya a rayuwar duniya. Yana kan miƙaƙƙiyar hanya a rayuwar duniya. Yana kan miƙaƙƙiyar hanya a rayuwar lahira. Miƙaƙƙiyar hanya a rayuwar duniya shine yana yin abin da yake daidai a rayuwar shi ta duniya, bai karkacewa. Sannan a rayuwar shi ta lahira zai shiga aljanna. Wanda ya miƙe a duniya shi zai shiga aljanna. Don haka kenan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu zama muna tafiya a hasken rayuwa, muna yin abin da ya dace. Za mu duba wa ma qadarullaha haqqa qadarihi idh qalu ma anzalallahu ala basharin min shay'in.
وما قدروا الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء. قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس تجعلونه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا.
وتخفون.
وتخفون كثيرا وعلمتم ما لم تعلموا، وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم. قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون.
Idan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kai mu ranar Alhamis, za mu yi ƙoƙari mu fassara wannan aya, za mu ga yadda dukkan annabawa suke karantar da haske. Muna sanar da ku kuma cewa in Allah ya kai mu, za mu yi ƙoƙari mu fara wani sabon shiri da muka sanya wa suna Mai Daraja. Shi kuma wannan shiri ne na yabon Manzon Allah sallallahu alaihi sallama. Za mu yi amfani da madahu, wato waƙa da aka yi ta yabon Manzon Allah sallallahu alaihi sallama ta Ishiriniya, domin mun ji ana maganar wani ya zagi Manzon Allah, an masa hukunci kaza da kaza. Menene mu tamu gudunmawar akan irin wannan? Shine mu mu yi ƙoƙarin karantar da san Manzon Allah sallallahu alaihi sallama kamar yadda wasu suka yi. Mun zaɓi littafin Ishiriniya saboda kasancewar yana ɗauke da Larabci, yana ɗauke da dalilai da za su nuna darajar Manzon Allah sallallahu alaihi sallama cikin sauƙi.
Za mu yi amfani da shi kuma mu yi ƙoƙarin fahimtar da mutane meye jayayyar da take tsakanin masu cewa za a yi ishiriniya ko ba za a yi ba. Muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mana albarka.